Wata mata ta saya wa mijinta macen roba don gamsar da jarabarsa ta fuskar jima'i. Wata mata mai suna Chai Gray, 'yar asalin ƙasar Birtaniya, ta saya wata 'yar tsana mai suna Dee domin gamsar da yawan sha'awar mijinta ta fuskar saduwa. Kamar yadda kafar Coventry Telegraph ta ruwaito, Gray ta ɗauki wannan matakin ne bayan mijinta mai suna Callum mai zafin buƙata ya bata zaɓi uku a matsayin maslaha tsakaninsu kan jarabar tasa, wanda kuma bata gamsu da duka zaɓin nashi ba. Kan haka ne ta falle zunzurutun kuɗi har fan 1,500, kimanin naira 747,112 a kuɗin Najeriya kenan, inda ta fanso wata 'yar tsanar jima'i da za ta zama madadin zaɓi uku da mijinta ya buƙaci ta cika a matsayin maslaha a tsakaninsu. Da take ganawa da kamfanin dillancin labarai na Southwest News Service, Gray ta ce, "Dee ba mutum mutumi bane kawai a wajenmu, mun samu shakuwa da ita sosai domin ta taimaka wajen ƙarfafa dangantakarmu tare da yaukaka hulɗar auratayya ta fuskar jima'i ƙara zaƙi."